Al'ummar Najeriya ko kuma in ce jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So alhamdulillah, dalilin da yasa yau ni zo in yi bayani a kafar sadarwa, na yi ne domin bayanin da wani Alhaji Musa Kamarawa ya yi. Alhamdulillah, tun da Allah ya sa mai girma gwamna, Allah ya sa ba shi ne gwamnan jihar Zamfara ba, ya sauka da kan karagar mulkinsa, kuma cikin ikon Allah ya sa aka yi mai minista. To sai da wasu bayani, kuma ni tun wannan lokaci ban taɓa magana ba ga kafar sadarwa akan matsalar da ta shafi tsaro a Najeriya ko kuma a ko'ina. So sai na ji Alhaji Musa Kamarawa ya magana da appointment ɗin da aka yi da kuma yadda aka ba shi kwangila da wasu abubuwa makamantansu. Quite okay, sunana Abubakar Muhammad Dauran, kuma ni ne tsohon kwamishinan tsaro na jihar Zamfara wanda ni yi a lokacin da Musa ya samu offer, ko kuma in ce aka ba shi offer ta SSA a jihar Zamfara. Lalle a wannan lokaci da muka shigo gwamnati, kowa ya san irin yadda jihar Zamfara ta yi kamar ta kama da wuta. A wannan lokaci mai girma gwamna, mutane na kiraye-kiraye a kansa da malamai da sauran mutane na cewa ya kamata a jawo hankalin shi ya dawo ya bi ko kuma a yi sulhu kamar yadda wancan gwamnati ta ɗauko sulhu, to a ƙara maimaita shi, to Allah mai yiwuwa za a sa ko Allah ya sa a dace. Wannan kiraye-kiraye da ya yawa sai ya sa jami'an tsaro a kira meeting da kowa da kowa don a ji ra'ayin mutane, kuma mutane su sa hannu akan an yarda da sha'anin tsaro. Alhamdulillah, a wannan lokaci akwai kwamishinan 'yan sanda na Goggo, akwai kuma darakta SS Wakili, akwai kuma brigade commander O Bello, akwai kuma GOC Bande a wancan lokaci, Major General Bande a wancan lokaci shine GOC. Aka zo aka ta bi hanyoyi ta yaya za a zo domin a samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Mun sani al'umma akwai wanda aka sa su dinga karatun Alkur'ani, su dinga yin addu'o'i akan zaman lafiya. An kuma umarci wasu da ƙananan sarakuna waɗanda suka san yadda za a samu mutane da yake su suna kulo za su san irin sarkin noma, sarkin askin fawa da sauransu duka, sai da aka involve din mutane domin a ji ra'ayin, sannan a san wani mataki za a ɗauka, sannan wace gudunmuwa jama'a za su bayar. Quite okay, muka zo muna cikin wannan yanayi ga wannan lokaci aka samu gudunmuwa, kuma muka samu ɗaiɗaiku, musamman matasa, wanda duk suka kyau kuma kamar areoyin da muka san akwai matsaloli, muka nemi mutane wanda aka san suna kusa da waɗannan mutane domin a samu wato yadda za a yi sulhun ɗin kamar yadda aka mutane suke kira. Quite okay, mun samu labarin Musa Kamarawa a wannan lokaci, kuma akwai kuma su Alhaji Lawali Moriki, akwai Alhaji Dali Shinkafi, akwai kuma Alhaji Moyi Shinkafi. Wa'annan mutane, akwai marigayi Barista, akwai kuma sauran mutane da dama wanda ya kasance ga wannan lokaci suka nuna za su ba da gudunmawa domin kusancin su da wa'annan mutane. To tun da aka yi maganar sulhu kuma malamai suka shigo akan sulhu da sarakuna, a gwamna bai da wani alternative, bai da wani dubaru in bayan ya zo ya tabbatar da ya aiwatar. Dan ga wannan lokaci idan bai aiwatar ba, duka laifin da za a ɗora, za a ɗora shi a kansa, baya son sulhu, baya son kaza da sauransu. So alhamdulillah, a wannan lokaci ne muka fara aiki da su Musa tare da jami'an tsaro. Muna ta aiki gwargwado yadda ya kamata har muka samu muka yi sama da kwana 100 a jihar Zamfara ba a kashe kowa ba. Sannan mutane suna zuwa kasuwanni, an buɗe hanyoyi, musamman Shinkafi da hanyar Sokoto da hanyar Ƙauran Namoda zuwa Jibiya da hanyar Gusau zuwa Anka Gumi da kuma hanyar Gusau zuwa Huntuwa da kuma hanyar Gusau zuwa Ɗan Sadau. Duk ga wannan lokaci da noma da kiwo babu wanda ba a yi a wannan lokacin da mai girma gwamna aka yi wannan zama na sulhu, wanda mutane suka zo suka sa hannu akan wannan sulhun da aka yi. Muka ce to alhamdulillah. Ta nan ne su Alhaji Musa suke jawo mana wasu Fulani, because mu ba mu san su ba tsakani ga Allah a wancan lokaci. Amma a haka saboda wannan gudunmuwar da kuma kiraye-kirayen da aka yi, to ta nan ne aka dinga samun mutane ɗaiɗaiku wanda suka dinga tallafa ko kuma suka taimaka domin a samu sauƙi a jihar Zamfara. A wannan ne muka samu aka yi biki na cika shekara 100 na gwamna Wanda ko kaza ba a kashe ba a jihar Zamfara. Abubuwa suka ci gaba da tafiya, ana cin kasuwanni, Hilani zo sai da nono, mutane su je su yi noma, aka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a jihar Zamfara. So wannan shine dalilin da yasa bisa daɗin da mai girma gwamna ya ji ya masu wannan mukami na SSA. Tabbas really haka take. Amma wannan mutane da kira da Alhaji Lawali Moriki, da Alhaji Murtala Dali Shinkafi, da Alhaji Moyi Shinkafi, da Murtala Shinkafi na ABS, sannan kuma da barista shi ma, duka aka yi musu wannan abu ta hanyar gudunmuwa da suka bayar da kuma ci gaba da ba da gudunmuwa na yadda za a samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Wannan shine sanadi, na san da wannan. Amma maganar da yake yi, ni na san ba a daɗe ba, duka duka ba a yi sati 2 ba, Alhaji Musa ya kira ni, kuma kiran da yamman ya za a yi ba ni ta nan ma in gwada muku irin lokacin kiran da kan da miss call nashi, wanda ya za a in taimake shi zuwa ga mai girma gwamna domin ya samu ya taimaka mai akan case ɗin da yake, wanda a lokacin mai girma gwamna yana gwamna, Musa da muka san cewa yana taimaka mana, an fara samun zaman lafiya, aka samu labarin cewa ya sai gun truck. A ta nan ne aka sa jami'an tsaro suka je suka kamo Musa, wanda akwai bidiyo, kowa ya ga bidiyon Musa Kamarawa, wanda ya bidiyo na cewa ya ansa ya soma wato Halilu Sububu wannan mota ta gun truck, duka akwai shi. So a haka dai jami'an tsaro suka ɗauke suka je suka yi bincike ne har tun lokacin mai girma gwamna shekara 2 na mulki aka kai Musa gidan yari. To yanzu ne yana gani ya samu beli ne ya aka yi, to shine fito na wannan maganganu wanda mu mun sani kuma al'ummar Najeriya sun sani, inda ma ya je maganganun a gidan gwamnatin jihar Zamfara. Kuma yau yau aka yi wannan abun, akwai ɗan midiyar su Magira, shi ya fitar da abun. Mun tabbatar da kuma haka ɗin ta tabbata, domin ana amfani da wannan abun ne don a ɓata mai girma minista suna, wanda an yi shi kun sani ba tun farko. Na ga muku tun da muka haɗa zaɓe ban taɓa magana ga midiya ba, ko kaɓa yaɗa labarai ban taɓa magana ba. In kowa ya san ni mutum ne wanda nake hituwa ina faɗin abubuwan da suke faruwa, musamman abin da ya shafi a harkar tsaro. Amma tun da ta zo yanzu, dole mu hito mu faɗi mutane abubuwan da mai girma gwamna Dauda ya ɗauka da shi da al'umma ta yi na ganin cewa sai an yi wannan abubuwa za a ɓata ma mai girma gwamna suna. Ba daɗe ba da aka zo aka taima mai girma gwamna, mai girma minista, wato maganganu marasa daɗi, abubuwa suka zo ana ta yi don ganin cewa a ɓata mai. Kuma mun san inda abubuwan nan, kuma kukan kun sani har ta kai da gwamna Dauda Lawal ya ce zai shigo APC, amma sai an cire minista daga kujera ta. Kaga wannan abun kuma ya samu mataimaka wanda suka zo suna ire-iren wannan maganganu domin su mara musu baya. Sannan mun san da meeting ɗin da suke ta yi na yadda za a yi lalle tabbas sai sun sa an cire shi, an cire minista, a ɗauko ɗaya daga cikinsu a basu, ko shi gwamna a ƙara mai kuɗin nan kujerar ta zan biyu gare shi. Ban gane wannan hasada ba, sai ka sa mutane zo suna mutane ta'addanci, suna mutane manganu waɗanda ba su ba ne. Mu muna da manganu da za mu yi, duk da shirye-shiryen da kuka yi da zaman da kuka yi da kuka sa aka yi daji da sauransu, da na Birnin Magaji huɗu muna da shi, da wanda aka yi zo duk muna da shi, amma ba mu taɓa magana ba, don mun san cewa sulhu ne kuka yi ta ɓoye don kuma kuna son a samu zaman lafiya. Duk mun san da abubuwan da aka yi. Amma bai yiwuwa yanzu a ɗauko yaro a sa shi Government House ya zo ya wasu maganganu na ɓatanci. To ni na imani har ga Allah, mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, wallahi ya gama lafiya da iyaye ne, kuma shi bayan wani huci, because abin da yasa ake ta baƙin ciki ne, ya nuna yana son mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kai tsaye kaɗan. Shine wanda ya to ya tsaya ya nuna sai an yi Bola Ahmed Tinubu ko ga a lokacin kayan aisa, shi ya nuna goya mai baya, shi ya yi duk abubuwan da ake yi, kuma har bisa yanzu na mobilizer a kan son mai girma shugaban ƙasa. So shi yasa haka mutane su sun san cewa tabbas, billahi lazi, in aka aza akwatin zaɓe, wallahi PDP ba ta samun ƙuri'un da za su ci zaɓen jihar Zamfara. Na imani da Allah da wannan magana. Kuma wannan shine ka tsoratar da su Ko yaushe fuskar Matawalle suke gani, ko yaushe ko kwana aka yi Matawalle ake gani. Dan in ba haka nan ba, a tsaya a fuskanci abun da ya dace, musamman abun da ya shafi sha'anin tsaro. An sani lokacin da muna da dama, muna da iko, duk bakawai da zai kira mu, duk inda za a kira mu, wallahi sai mu an waya, kuma sai mu solve din wannan problem ne. Kuma in mutane aka ɗauka, za mu bi hanyar duk da za mu bi ta sulhu, mu yi hanyoyin da za mu bi mu tabbatar da cewa an ceto al'ummar nan. Mutanen ne aka ceto su aka zo da su, ina tabbatar muku da sutura da komi da magunguna da komi sai an masu ka hannun ta su ga iyalansu. Su wannan duk mun shayi, kuma kowa ya tabbatar da haka a jihar Zamfara. Sannan ina tabbatar muku, wallahi billahi, da kan mai girma gwamna har zuwa mai mukamin SSA na ƙasa, babu wanda bai rantse da Alkur'ani ba, da ya rantsuwa da Alkur'ani musamman akan wannan tsaro. Ban san dalilin da zai sa mutum, kana ɗan jihar Zamfara, kana ɗan Najeriya, kana musulmi, ka ce kana jin daɗin ana kashe al'umma ba. Ban ga dalili ba. Ni nan kai na nan ko gani na matsayin lokacin da ke kwamishina, an yi rescue ɗin 'yan matan mutanen nan ƙauyen nan da Faskari. Ni na ɗauke su zuwa tare da jami'an tsaro mu kai su Katsina a lokacin mai girma gwamna Masari yana gwamnan Katsina. Mun kai su muka dawo, aka yi attacking ɗina. Kuma wannan attacking da aka yi kamar ba da ni ne aka yi, aka buɗe mana wuta, direba na aka kashe shi ga kai, aka harbe ba Allah nan sai da kwakwalwar shi da zubi gaba ɗaya. Allah ya samu sauran jama'a da annan da jami'an tsaron da ke nan da 'yan jarida da muke tare su, Allah ya mana mafita. Bayan mun fita da wannan kuma aka tafi gidanmu, gidan uwata, uwa ta haife ni, ana neman ta ɗauke ta tare da wani, aka zo ana sai an kai ta ga uwa Abubakar Daura. Ko yanzu ka je har yanzu cikin ɗakin uwata, duk halbe halben buloli ne, bindigogi ne a wajen. Suka kwashe duk abin da za su kwashe, suka ɗauki step mother ɗita, wato kishe mahaifiyata, suka su ɗauki ɗiyar ƙaunata, aka yi daji da su. To tsohuwa ta tsohuwa, babu yadda za a yi, suka sake ta, suka ba wani yare kashi, aka rabu da su. So wannan sai aka cewa to wane ne zai ji daɗin abin da ake yi? Ni kai na so uku ana attacking ɗina, wanda mutane sun san da haka nan. Sannan mun ceto al'umma, kuma lokacin da aka yi wannan sulhu na kwana 100, sai da mun ka tara bindiga sama da 1000. Muna da record ɗin yana nan, bayan ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauko mu gwada muku record ɗin da muke da shi, wanda aiki ne aka yi team. Ni a chairman na kwamiti na Arms and Ammunition Recovery, wanda muke wato kwato kuma samo bindigogin da aka samu wurin yan bindiga. Mun samu sama da 1000 da AK AK manyan manyan makamai da ammunition wanda muka hannunta su ga jami'an tsaro, wato na 'yan sanda a wancan lokaci. Muna da takardunmu da sa hannun kowa. Ni ne chairman na kwamiti din, sannan kuma akwai Mejo Bello, sannan kuma akwai Isiyaku DSS ne, sannan kuma akwai sakataren mu, wato wani famsa dina, sannan kuma akwai police wanda ke a lokacin shine OCSIB. Su ne 'yan kwamiti. Haka muka kwato wannan bindigogi, muka samu su a wajen kuma tare da ammunition sama da kusan 10,000 wanda muka zo muka ɗauka a wancan lokaci. So ina gaya muku, mutane ku sani cewa in magana suka so ta zan mun hito da ita kwanan nan, to za mu hito da ita. Akwai bidiyo bidiyo da dama shi kansa wanda Musa yi akan wannan abun. Yanzu Asada, duk wannan abu ne duk mun sani ɗaukar nauyin su ake, kuma gwamnatin jihar Zamfara ce. Turar da kuka aka yi abu, ku bi sawu ku bi abun, za ku ga cewa gwamnati ce take sponsoring ɗinsu. Mun sani ba yawa mu sani ba, amma shi Allah ba a zalumin kowa ba ne. Mu mun san cewa alhamdulillah mai girma minista, kowa ya sani lokacin da ya kuma al'ummar jihar Zamfara sun sani lokacin da ya gwamna, sun san yadda suke kwana da idon su ruhe, sun san kuma yadda suke zuwa kasuwanni suna cin kasuwanninsu, sun san yadda ake kasuwanci da sauransu. Tabbas an yi sulhu ƙwarai da gaske a wancan lokaci, kuma ta haka muka samu Musa Kamarawa. So da haka duk abu kuma har yanzu case ɗin shi, ni na gaya muku ya kira ni don in taimake shi, mai girma minista ya yi musu Gimba magana, ya taimake shi akan wannan case ɗin da yake ciki, wanda a lokacin gwamna aka kama shi, amma gwamnatin Dauda Lawal ita ya da shi. Sannan ku sani masu laihin da mai girma gwamna ya sa ya kama, hatta da wanda suka ji wa Alkur'ani masai, an hitar da shi. Saboda mi? Saboda yana banuhi. Gwamnatin Zamfara ta hitar da shi, kuma kowa Zamfara ya san da wannan magana. Su akwai mutane da dama wanda in muka dinga maganganu a su za su san cewa su kansu sun yi kuskure bisa da yadda suka san su kulla wani shiri. Sannan ita kujerar gwamna, duk yadda kai, in shekara nawa za ka yi, barin ta zaki, kuma in ka barta ba ka san abin zai biyo maka baya ba. To wannan shine.
Mukan mana ne, wallahi babu wanda bai rantse. Ni na rantse da Allah, na rantse da Qur'ani so huɗu, ina billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Abubakar Dauran, idan ina sa hannu ko da sa hannu na in sa an cuci wani ko a ɗauki wani ko a kashe wani, Qur'ani ga ci ba wanda ba mu yi ba. Sannan al'ummar da muka ceto sun sani mun ceto su. Akwai lokacin da kuka ya kama ni a wani clip wanda aka za mu ceto sarkin 'yan kaba. Mun hau gwamnati muna sabo, saboda tausayin mai girma gwamna, wallahi muka je aka sa mutane su je su yi magana don a sallama mutane saboda an yi sulhu. Duk da mun tafi an san su, suka ce sai su yi magana da gwamna. A lokacin ni na buga waya na ba mai girma gwamna, na ce ka yi magana da mutumin ga, ya ce yana son magana kai. Ya yi magana da shi, kuma yana ta roƙo ne don Allah ya sako wannan mutane. A matsayin gwamna yana roƙo, kuma haka aka sako mutumin nan da ɗiya ne da iyali ne a matsayin na uban ƙasa. To wanda ya ceto wa rayuwa, ku duba ku gani. Sannan rayuwa ta ɗan adam nawa muka ceto, wanda ga lokacin gwamna ya ba da dama duk inda mutane suke, billahi lazi la ilaha illa, ga wancan lokaci da mun kawo gwamnati, sama da mutum 1000 wallahi an ceto su. Akwai hotunan su, akwai record duk wanda aka yi. Koyo protocol office aka je, za a ga mutanen da aka ceto na ƙauyukan ga wancan lokaci da mun kawo gwamnati, sannan aka zo saboda sulhun da aka yi. So ban ga dalili da abubuwa suka taso ba. Za a ga gwamnatin jihar Zamfara tana ɗaukar nauyi, ta ɗauki nauyi a nan Abuja, ta ɗauki nauyi a Gusau, ta ɗauki nauyi a ina na mutane su yi bori a yi wane waye a kan Minista Bello Matawallen Maradun. Ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah, mu sani wallahi duk ta daɗe, wallahi sai mun koma ga Ubangijinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu. Su ma ba da kalarsu za mu haikar da ita da hotunan su, mu gwada ma al'umma, mu gwada ma duniya abubuwan da suke aikatawa. Tun da haka ake so, matsalar tsaro ba abin da ya kamata ba ne muna maganganu a kanta, amma dai yanzu ta kama mu kan mu yi ta.